Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa kashi na 13. Janaral ba shi da kowa, ba wanda ya san halin da yake ciki. Ni ma Minal ce ta gaya ma, sai kuma lura da shi da nake yi. Ramadan ne ya miƙe cikin kuka ya ce, "Ami, ki yi haƙuri. Daddy, ku gafarce ni. Na gode da kulawar ku. Na san zafin abin da abba mu yayi wa 'yar uwarku ne yasa kuka yi kuka yafe mashi. To ni kam da Raihana mun yafe mashi, kuma ni zan tafi gun mahaifina da ɗan uwana. Zan je na kula da shi. Zan je na jinyace sa. Zan je na ɗebe mai kewa. Zan je in cire shi cikin kaɗaici. Zan je na gaya mashi amin shi tana raye kuma tana son shi." Daddy kam shiru yayi cikin kunyar 'yar uwar tashi. Shi ko Abba tuni sai kwalla yake, dan dama barista ya fi shi zafi. Ita kuwa Minal tuni ta koma jikin Hajiya Amina ta rakuɓe, sai sautin kukanta da ke tashi. Dr. Jabir kuwa hannun Ami ya riƙe cikin lallashi. Ya ce, "Ami, ki bar kuka, insha Allah farin ciki ya dawo gare ki." Ummi ko kuka take tana mai son ƙara ganin fuskar Janaral. Sai yanzu ta gano dalilin da yasa take son Ramadan. Ashe kama take ganin yana yi da ɗan uwanta, amma yau sai take ga kamar da tafi na Ramadan ɗin. Cikin kukan ta bawa Alhaji Ibrahim labarin yadda suka yi da baffanta, kuma ta faɗi dalilinta na hana baffa ya gaya mashi. Ramadan kam juyawa ya miƙa wa Raihana hannu cikin sanyi ya ce, "Raihana, mu je ga ɗan uwanmu, yana buƙatar ma a kusa da shi." Hannu ta miƙa mashi suka nufi waje. Kaftin Sani ma miƙewa ya cikin share ƙwalla a fuskarsa. Ya ce, "Daddy, ni ma zan bi Ramadan, zan je gun Hamma Haidar." Shiru iyayen nasu suka yi har suka fita, ba su yi ko motsi ba. Kai tsaye gidan su Janaral suka nufa, suna zuwa bakin ƙofar gate ɗin, Kaftin Sani ya yi ta danna hon amma shiru. Mai gadin ya leƙa sai ya koma ya share su cikin hatsala. Kaftin ya fito ya ce inda yake, ya ce, "Sajan, ka buɗe min gate mana." Cikin girmamawa sajan ɗin ya ce, "Oga ya ce kar a sake barin ka ka shiga gidan nan." Kai ya kaɗa cikin tausayi dan ya san yau babu mai tausar Janaral ɗin. Su Ramadan kuma da ya gaya musu cewa suka yi, "Mu banza mu bar ƙofar gidan nan, ba za mu bar ƙofar gidan nan ba wallahi, a nan za mu yi ta zama har sanda zai fito." Haka kuwa suka coge a ƙofar gidan har zuwa dare. In lokacin sallah yayi su yi sallah a masallacin ƙofar gidan. Ita kuwa Minal, Dr. Jabir ya tare a gidan yana ta cika ta da salon wasan da ya saba. Tuni ta sake suna ta fira da dariya. Ami ko yayinta sun yi ta lallashinta duk da haka. Ita kam Ami har yanzu hankalinta na kan ɗanta. Ƙarfe 10 na dare, Minal da ke zaune gaban Hajiya Amina da Ami ta wani irin razana cikin zaro ido ta dafe ƙirji. Gaba ɗaya jikinta na rawa ta ce, "Mommy, Hamma Haidar wallahi daga yanzu ciwon shi ke tashi." Shiru Ami ta tare da sun koyar da kanta, kwalla na zuba. Hajiya Amina ce ta ce, "Insha Allah yau zai samu sauƙi. Kin ga Dr. Ramadan yana can gunsa." Ita dai kife kanta ta cikin cinyoyinta. Shi kuwa Janaral Aliyu tun da ya figi mota ya fito gidansu Minal, ko idanun shi ba sa ganin cikin ikon Allah ya kawo su gidan lafiya. Yana yin fakin ya buɗe mota ya nufi cikin gida, yayin da Abdul kuwa ke bin shi a baya cikin tausayawa. Hakika yau zuciyar shi ta cika da tausayin ɗan uwan nasa. A fili ya ce, "Hamma Aliyu, Allah ya kawo ma farin ciki a rayuwarka." Shi kuwa Janar yana shiga gidan kai tsaye fat ɗinsu ya nufa. A falon ya zame cikin kuncin rayuwar. Ya kife kansa kan kujera ya rinka kiran Ammi, Ammi, Abba, Abba, me yasa ba ku tuna makomata ba? Gashi a yau an wayi gari ana shirin sheganta ni. Amina, mene muke ni kuwa da kika manta da ni? Kin bar ni na rayu tamkar maraya. Haka ya rinka kuka kamar yaro. Gaba kaɗan yau kewar amin shi ya zame mai sabo fil a falo. Ya wuni kuwa cikin kunci. Sallah kawai ke tayar da shi daga falon. Ƙarfe 10 na dare ya fara jin kasalar tana rufe sa. A take sai ga zazzaɓin ya rufe sa. Ciwon ciki ma ya ce bismillah, sai rawar sanyi yake yi. Kan shi ya kifa kan gadon cikin azaba da tausayawa kansa. Murya na rawa ya ce, "Minal, ban da lafiya. Jabir shi ya dace da ke. Me riba ta in na zauna da ke bayan na san ban da lafiya? Ba zan cutar da ke ba, ba zan bari ciwo na ya zama matsalar ki ba. Jabir shine mijinki. Ni kam Aliyu ban da lafiyar da zan zauna da ke. Minalin Hamma, ke ce mai kula da ni, gashi mun yi nesa da juna." Haka ya rinka rawar jiki da azababban zazzaɓi. Daidai lokacin kuma Abba kuwa da ya Amir motar ta iso ƙofar gidan Kaftin Sani. Kaftin Sani da su Ramadan kuwa suna ganin an buɗe wa siya Amir gate, su ma suka shiga. Su ma suka danna hancin motar cikin gida. Abba na fitowa Ramadan ya kalli Kaftin Sani cikin sanyi ya ce, "Abba mu ko?" Kai ya gyaɗa mashi tare da cewa shine shi da ya Amir. Fita Ramadan ya yi cikin sanyi ya je gaban Abba, hannu ya sa kansa a sunkuye. Ya mika hannu ya karɓi briefcase ɗin hannun Abba. Kansa a ƙasa ya ce, "Barka da dawowa, Abba." Yana faɗin hakan ya sa kai ya bayan Amir ɗin. Su kuwa Abba bugawar zuciyarsa ce ta tsananta cikin mamaki da ruɗani. Dan tabbas yana kama da Janaral, amma tafiyar Janaral ba irin nashi ba ne, kuma muryar Janaral ba irin muryarsa bace ba. Ido ya sake tsirawa Ramadan cikin kallon tafiyarsa sak irin tashi. Sannan muryar da yaron ya yi maganar sak irin muryarsa. Sosai ya tafi duniyar tunani, a fili ya ce, "To wannan yaron kuma waye shi? Daga ina yake? Me ya kawo shi gidan nan?" Kaftin Sani ne ya jawo hannun Raihana cikin sauri ya zo gaban Abban tare da cewa, "Abba, barka da dare." Cikin sauri ya juya gun kaftin ɗin tare da cewa, Yau Sani, kana gida ne dama? Ina ogan naka? Ya ɗan juya ya kalli Ramadan da tuni ya shige cikin gida. Juyowa ya kuma yi cikin bugawar zuciya ce, "Kai Sani, wancan yaron fa waye ne, daga ina ya?" Shiru ya ba tare da ya karasa tambayar tasa ba. Ya tsira wa Raihana ido cikin matuƙar mamaki. Tabbas ba zai manta irin wannan fuskar ba a rayuwarsa. Tabbas ko zai manta komai a duniya, ba zai manta fuskar mahaifiyar shi ba. Hakika tunda ya baro rigar su bai ƙara ganin fuskar da take kama da fuskar innar shi ba, sai akan Minar ɗin shi. Shi ya sanya ma ya jika jinta har cikin ransa, yana son ta bisa gaskiya da ƙaunar fuskar ta, dan tana kama da innarsa. Sai gashi yau kuwa ya ga wata fuskar da ta fi kama da ta innar tashi. Ido ya tsira wa Raihana cikin kaduwa da ƙaunar yarinyar, ya ce, "Sani, wannan kuma fa?" Ita kuwa Raihana sai hawaye kawai da ke bin fuskarta. Tana kallon mahaifinta cikin kuka ta ce, "Abba, ni yarka ce, amma ga ni a gabanka, baka san cewa ni jininka bace, ni tsatsanka ce Abba. Ni da wancan yaron da ya shiga cikin gida, sunan shi Ramadan, mu ƴaƴanka ne da ka saki amin mu tana da cikin mu. Abba, kace mu ba yaranka ba ne ba, amma gashi kamannin Ramadan yau zai nuna ma mu jininka ne. Abba, yau ga mu a gabanka, muna son ka a matsayinka na mahaifin mu. Abba, muna son Hamma Haidar, dan uwan mu ne, yana buƙatar mu a kusa da shi." Shi kam Abba tunda ta buɗe baki ya ji sautin muryarta irin ta innar shi sak, sai wani jiri ya ji ya ɗebe shi, duhu ya rufe mai ido. Jikin mota ya koma ya jingina kai, yana juyawa yana cije lips ɗinsa. Abinda a gun shi Janar ya gaji cije lips, Abba kam sai jiri yake ƙara gani. Dan yau tunanin mahaifar shi ya ɗirsa a ransa. Begen innar shi da baffan shi yake tamkar za su fasa mishi zuciya. Yau babu abin da yake bege kamar tushensa, asalinsa. Cikin jirin ya ce, "A'a, a'a Raihana, Ramadan, ku ƴaƴana ne. Allah sarki Fatima da ta haife ku sai ta sa miki sunan da yake sunan innata. Ina Ramadan, ina Ramadan, ina son ku yarana." Sai kuma kawai yayi lu zai faɗi a sume. Cikin sauri Kaftin Sani ya tallafo shi tare da rungume sa. Ita kuwa Raihana kuka ta saki da ƙarfi tana kiran Abba, "Abba, ka tashi mu rayu a sauran rayuwar da ta rage mana." Sai kuma ta yi cikin gida tana, "Ramadan, Ramadan, abban mu." Kaftin Sani ne ya tallafo shi suka rufe cikin gidan. "Kai Raihana, ki yi shiru, kar ki tara wa Hamma Haidar birgici mana." Shi kuwa Ramadan bin ya Amir yake har suka shiga cikin gida. Suna isa babban falo, ganin ya Amir ɗin zai yi faɗin mama ya sa shi yin gyaran murya cikin sanyi. Ya ce, "Ya Amir, ina Hamma Haidar?" Da sauri ya Amir ya jiyo, don shi a zatansa Abba ne don muryar sa ta Abba. Sai kuma ya mamaki, Abba ne zai ce wa Aliyu Hamma Haidar? Ido ya kuma zarowa ganin wannan yaron wanda komai nasu iri ɗaya shi da Abba da Aliyu, sai dai bai kai su tsawo ba. Shi kuwa Ramadan murmushi ya cikin ƙaunar ya Amir ɗin, ya matso shi kafaɗarsa ya dafa tare da cewa, "Dakta Ramadan Abubakar Umar Rumo sunana, ma'ana kanin Janaral Aliyu Abubakar Umar Rumo. Ya Amir, na san kai ka san Amina, ni dan uwanka ne, ni da Raihana." Kai kawai ya Amir yake juyawa, dan tabbas da kaga Aliyu kaga Ramadan, ka san ciki ɗaya suka kwanto. Da zarar kaga Abba kuwa ka san shine mahaifinsu. Tabbas kuma shi ya san Ami, dan da girman shi ta bar gidan, kuma ya ji zancen ta fita da ciki ta kuma haifi yan biyu. Kawai sai ya rungume Ramadan ɗan, fuskarsa cike da haifi. Cikin ɗan ɗaga murya yake cewa, "Daddy." Allahu Akbar. Abba, Mama, Abdul, Aisha, Nafisat, ku zo, ku zo. Nafisat kuwa tunda suka je gidan su Mina ta kalli Ramadan da Raihana, ta kuma ga ana ta tara musu zugar sojoji. Ta zille cikin kuka ta fito kai tsaye. Mai adaidaita ta tare ta shiga tare da cewa, "Unguwar Sarki." A nufinta za ta je ta gaya wa abbanta, sai kuma gashi suna fita layin suka yi kicibis da motar Janar Aliyu. Hakan yasa ta samu nutsuwa, don tabbas ta san komin yaya in Janar ya je za su sake Abdul. Shi ya sanya ko da ta dawo gida, part ɗin Anta Aisha ta nufa. Tunda ta dawo take ba ta labarin abin da ke faruwa. To tun lokacin tana part ɗin siya Amir ɗin, don ita bata fiye shiri da mama ba. Sai yanzu da suka ji kiran ya Amir ɗin suka fito. Shi kuwa Abdul tun da suka dawo tare da Janar, gaba ɗaya zuciyarsa ta cika da tausayin Hamma Aliyu nasu. Cikin sanyi ya shiga falon mama, gefen ta ya je ya zauna a hankali, ya bata labarin abin da ke faruwa, sannan ya ci gaba da cewa, "Mama, Hamma Aliyu baya da lafiya, ga tarin damuwa, ga rashin amin shi, ga rashin Minal ɗin ma yau bata nan. Mama, ina jin tausayin ɗan uwana." Cikin jan dogon tsaki ta watsa mishi harara tare da cewa, "To me haɗin ka da shi ko menene? Wallahi ni ba ni naje ba ni janye kuduri naku a kansa." Miƙewa ya cikin tsananin tsanar halin mahaifiyarsa yana fita tare da cewa, "Mu dai ji tsoron Allah, wallahi ina son ɗan uwana." Ita kan mama tsaki ta ja tare da yin dariyar mugunta, sannan ta koma ta kwanta. Ta limshe idanunta kenan ta ji muryar Amir yana zuba masu kira. Da sauri ta miƙe ta nufa falo. Su Kaftin Sani kuwa a tare suka shigo da Raihana da ke ta kuka tana, "Ramadan, abban mu." Da gudu Ramadan ya ƙarasa inda kaftin ya kwantar da Abba, yana kiran shi tare da bashi taimakon gaggawa. Su mama kuwa da Abdul da su Nafisat gaba ɗaya sun ruɗe, sai dai kowa da abin da ya ruɗa shi. Ita mama tsoro Ramadan ya bata, shi ko Daddy ciwon ɗan uwansa ne ya firgita shi. Rayana kuwa hannun Abdul ta riƙe tana kuka, shi ko Ramadan tafin kafar Abban ya riƙe.
Tare da sa tafin hannunsa yana murza kafar Abba. A hankali Abban ya buɗe ido cikin rawar murya. Ya yi salati tare da kamo hannun Raihana. Sannan ya tashi zaune da ƙyar, sannan ya jawo Ramadan ya rungume su kawai, sai ya saki kuka tare da riƙo hannun daɗin. Murya na rawa ya kalli daɗi ya ce, "Dan uwana, waɗannan yara na ne, yaran da Fatima ta haifa min bayan na sake ta." Sai kuma ya jiyo fuskar Raihana ya ce, "Dan uwana, kalli hoton fuskar innar mu." Cikin murmushi Ramadan ya yi musu introducing kanshi da Raihana. Ayya, sai kuma daɗi ya rungume Abba, suka fashe da kuka cikin tunanin mahaifansu. Ita kuwa mama zuba ta take ta keto mata ta ko ina a firgice. Ta ja hannun Abdul har falo, ta cikin zare ido ta ce, "Abdul, ina mafita?" Zame hannun shi tare da zub da ƙwalla ya ce, "Mama, ni yanzu ba Abdul ɗin da ba ne ba, yanzu cikakken sunan nake amsawa, Abdul Muminu. Ina son yan uwana, wallahi ba zan sake cutar da kowa ba." Sai kuma ya fashe da kuka tare da ficewa ya bar ta a tsaye. Abba kuwa da daɗi da ya Amir da su Nafisat da Anta Aisha farin ciki sosai suka yi. Cikin sanyi Ramadan ya miƙe tare da kamo hannun Rayana, ya kalli Abba ya ce, "Abba, ina Hamma Haidar?" Murmushi ya tare da cewa, "Mu je." Allah sarki. Shi kuwa Janar Aliyu da ƙyar ya jawo blanket ya rufe jikinsa, yana ta rawar sanyi tare da dunkulewa wuri ɗaya. Gaba ɗaya ji abin da su Abba ke faɗa a falo. So yake ya tashi amma ya kasa. Fuskar Ramadan da Rihana kawai yake begen gani. Sai cije lips ɗinsa yake. Shi kuwa Ramadan suna shiga ya fara kira yana, "Hamma Haidar, ina kake? Ka yi haƙuri ɗan uwana." Abba ne ya ja hannunsa suka shiga cikin bedroom ɗin, yayin da daɗi da ya Amir ke biye da su. Shi ko Ramadan yana riƙe da hannun Raihana, Kaftin Sani na bayan su. Shi kuwa Janar sai kakkarwa yake. Suna shiga Ramadan yayi kansa cikin kula da tsantsar ƙauna, ya sa hannun shi kan goshinsa. Ita kuwa Raihana hannun Hamma Aliyu ta riƙe cikin sanyi ta saki kuka, murya can ƙasa ta ce, "Hamma na, ka buɗe idanunka, ga mu gare ka. Hamma Haidar, kalli fuskar ɗan uwanka Ramadan. Hamma Haidar, kalle ni, mu jininka ne, uwa ɗaya uba ɗaya." Sai ta kuma damƙe hannunsa. Shi kuwa Ramadan cikin hankali ya ce, "Hamma Aliyu, me ke damunka? Ka gaya min ɗan uwana." Shi kam Janaral ya kasa koda buɗe ido, sai hawaye da ke bin gefen idonsa yana ɗiga. Ganin haka Raihana ta sa tafin hannunta tana share mishi ƙwallon. Shi kuwa Ramadan sai kallon fuskarsa yake. Cikin kasala da rawar jiki ya kamo hannun Ramadan, ya jawo shi jikinsa tare da rungume sa, murya can ƙasa ya ce, "Ina Ami? Ramadan, ina Ami? Ko ita ba ta son gani na, ta cire ni a cikin yaranta ko?" Kai Ramadan ya rinka juyawa cikin share mishi ƙwalla ya ce, "Hama Aliyu, Ami tana son ka. Gari bai taɓa wayewa ba ba tare da ta tuna ka ba. Rashin ka a kusa da ita shine na kasan farin cikin ta kullum. In za ta yi mana adda sai ta yi maka kafin mu." Haka Ramadan da Raihana da Abba suka kwana da shi cikin tsantsar kulawa. Kaftin Sani kuma ya ja Abba da Dadi gefe ya musu bayanin komai. Aliyu ko da asuba ta ƙarato, gaba ɗaya tunanin shi ya koma kan Minar. Yayin da ko ido ya rumtse sai ya ganta a lokutan da take makale mashi. Cikin damuwar ya yi sallar asuba. Raihana kuwa kicin ta shige ta haɗa masu breakfast, yayin da Nafisat kuwa ta shigo ta taya ta sauran ayyukan. Abdul kuwa shi da Ramadan tare suka wuce hospital don samo magungunan Hamma Aliyu. Kaftin Sani ko duk inda Nafisat ta sai ya bi ta da ido yana ɗan kaɗa ƙafa. Farko ruwan Dr. Ramadan ya ƙara wa Janaral, sannan suka rinka bashi kula ta musamman. Shi kuwa gaba ɗaya ya rasa me ke mishi daɗi a duniya. Duk da ba wai ciwon yake ji ba, amma yau har yanzu jikin shi a mace yake. Minal kuwa da ta ga rana haka ta ga dare. Da zarar ta rantsa idonta sai ta ga Hamma Haidar ɗinta cikin halin wahala. A ɗakin Hajiya Amina take, don ita Ummi na ɗakin abbanta. Cikin kuka ta ce, "Momi, wallahi Hamma Haidar ba shi da lafiya. Kullum baya bacci, cikin wahala yake kwana. Ni dai wallahi ina jin tausayinsa. Hamma Jabir ya kai ni in duba shi." Cikin wantar da hankali Hajiya Amina ta matso ta tare da cewa, "Takwara ta, ki yi shiru ki nutsu. Kin ji ko? Yanzu kin ga har ƙarfe 4 ta yi. Abin da ya dace ki yi wa hammanki addu'a, insha Allahu zai samu sauƙi. Yanzu sai ki alwala ki zo ki na filfili tare da yi mishi addu'a." Ko kun san Minal ba ta da musu. Haka yasa ta bi shawarar da momi ta bata. Ko da gari ya waye Minal ta kasa sukuni, ko abinci ta ƙi ci, ita dai a kai ta ta duba hammanta. Gashi su Ramadan har yanzu ba su dawo ba. Abu kamar wasa fa, Minal tun da dare yayi ta fara zub da kwalla tana bin Dr. Jabir tana cewa, "Hamma Jabir, mu je ka duba Hamma Haidar. Wallahi ba shi da lafiya, baya baccin dare." Sosai dakta ya ji zafin yadda take kuka sosai akan Aliyu. A ran sai ya ce, "Yaushe ma kika san shi?" A zahiri kuwa shiru ya tare da tsura mata ido. Ganin kwalla da ke zuba a fuskar ta cikin sanyi ya ce, "Mu tafi in kai ki yanzu mu dawo." Dan Dr. Jabir mutum ne shi mai haƙuri da sauƙin kai, kuma yana matuƙar son farin cikin ɗinsu. Sai ya kuma kalli Ami a hankali ya ce, "Ami, mu je tare mana." Kai ta girgiza cikin sanyi ta ce, "Yaya Lawal ya ce har na je sai sun je su tukunna." Haka ba dan ya so ba suka tafi. Da taimakon Minar suka isa gida.
Yana yin fakin ta buɗe da sauri, kai tsaye part ɗinsu ta nufa. Shi ma Dr. Jabir ɗin bin ta yi a baya. Suna cike a falo suna ta fira, Ramadan yana yanke wa Abba faratinsa. Rayhana ko ta haɗa mashi ce, tana shiga dakta na binta a baya. Gaban Abba ta je ta zauna. A hankali ta gaida shi tare da cewa, "Abba, Hamma Haidar fa yana wanka?" Abba ya ce tare da kallon Dr. Jabir da ke gaida sa. Gaba ɗaya kuma sai fuskar da dakta ɗin ta canza. Ganin Minal ta shige cikin bedroom ɗin. Ita kuwa tana shiga daidai lokacin Janaral ya fito cikin toilet ɗin, daga shi sai towel da ke ɗaure a ƙugunsa. Tana ganin shi ta kan shi da sauri tare da cewa, "Hamma Haidar." Shi ko ido ya lumshe jin yadda ta faɗa jikinsa, ta rungume shi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da mannata da jikinsa gaba ɗaya. Jikinsa sai bari yake cikin kewar juna. Ya tura hannunsa ɗaya ya tura tsakankaninsu. Cikin sauri ya kama towel ɗin ƙugunsa da ke ƙoƙarin suncewa. Hannu ɗaya kuma kanta ya sa ya manna a ƙirjinsa. Cikin sauƙi ajiyar zuciya ya limshe ido tare da ƙara matsota jikinsa. Zuciyar shi na harbawa da sauri da sauri. Ita kuwa Minal hannu ta sanya ta zagayo ƙugunsa, tafin hannunta ta ware tare da manna sa a tsakiyar bayansa. Shi cikin sanyi da tausayawa ta ɗan ɗago kanta, ta tsira mashi idanu tare da tsuke bakinta, ta ɗan tura tare da karya wuya. Cikin kula ta sa hannunta ɗaya a wuyansa, a hankali ta ce, "Hamma Haidar, ya jikinka? Har yanzu yana maka ciwon ne?" Ajiyar zuciya ya kuma saukewa tare da karya wuyansa, ya matse hannunta da ke kan wuyan nasa cikin tsira mata ido da fuskar tausayawa kansa da kansa. Yana kallon ta har cikin ransa yake jin zafin rabuwa da ita, yana kuma tuhumar kansa da jin zafin, dan in dai ya ce ba zai rabu da ita ba ma bai yi mata adalci ba. Sannan ya zai yi da amanarta da Baffa ya bashi? Hannun shi da ke riƙe da towel ɗin ƙugun nasa ya ɗan ɗaga tare da kife hannun kan mararsa. Har laudai idanunsa na kan fuskarta. Matse marar ta saye tare da rumtse ido, a hankali ya ce, "Minalin Hamma Haidar, lafiya ta yi Muhamman ki tsada. Minalin Hamma, ciwo ya min illa, ciwo ya kama na inda ya zamar da ni, ni da babu kaɗan ne bambancin mu. Minalina, na cutu, na samu ƙarin ciwo akan damuwar da rayuwata ke ciki. Na rasa mahaifiyata tun ina ƙarami, yanzu kuwa ciwo zai raba ni da amanata." Ita kan Minal tuni sai hawaye ke bin fuskarta cikin raunin zuciya da ta rinka zub da ƙwalla. Tana shafa mararsa inda yake ya kife hannunsa. Tana kuma kallon fuskarsa, jin yadda wurin ya fara tauri da zafi ya sa ta ɗan matse wurin da ɗan ƙarfi. Jallo Janaral ya cikin dauri ya riƙe wurin. A sunkuye ya isa bakin gado, zama ya cikin fidda numfashin wahala. Matso shi ta cikin sanyi ta zauna gefensa tare da cewa, "Hamma, ka yi haƙuri mu je asibiti." Kai ya juya cikin cije lips ya koma ya kwanta a rigingine tare da yin miƙa yana mai rumtse idanunsa. Ita kuwa sai ƙwalla ke bin fuskarta. Ta sa hannu tana shafa mishi kan marar tasa a hankali tana ɗan danna wurin. Ido kawai ya tsira mata cikin sanyi ya jawo hannunta kan jikinsa ya kwantar da ita suna fuskantar juna. Murmushin ƙarfin hali tare da cewa, "Minalan Hamma, Hamman ki fa ba shi da wani amfani a gare ki. Bambanci na da matacce kaɗan ne. Ya riga da na gama mutuwa." Ido ta zaro cikin tsoro tare da buɗe baki cikin kuka ta ce, "A'a, a'a Hamma Haidar, ba za ka mutu ba." Sai kuma kawai ta fashe da kuka tana yi tana shafa sajen fuskarsa. Lips ɗin shi ya cije tare da murgina ta ya kwantar da ita kan filo. Cikin sanyi ya yunkura ya yi mata rumfa da ƙirjinsa. Cikin sanyin ya sa bakinsa kan fuskarta yana hura mata iska. Ita kuwa sai kukan take yi tana shishsheka ƙasa-ƙasa. Idon shi ya tsira cikin nata a hankali. Ya manna bakin shi da nata. Harshen shi ya sanya ya rinƙa lasan lips ɗinta yana kallon fuskarta. Shiru tai tare da limshe ido ta sa hannu cikin sumar kansa.